أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani a kan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma a kowace rana. Ga wanda kuma yake buƙatar magani da muka haɗa, zai tura mana saƙo na katta kwana, text message ko kuma ta WhatsApp, za mu maida masa komin ɗaukar tsawon lokaci, a yi haƙuri. To alhamdulillah, tambayoyi ne suka yawa da kuma neman fa'ida akan abin da ya shafi a ma'ana ƙoƙari wajen karatu, fahimtar karatu, ko ma wani irin karatu. To na so na zaɓi wani lokacin in yi bayani domin ƙara nusartar da mutane da kuma ɗalibai iri na 'yan uwana masu neman ilimi. Da farko dai, shi neman ilimi abu ne wanda ake so ka sa a ranka. Idan ka sa a ranka kana so za ka yi, Allah zai taimake ka kuma kwakwalwar za ta buɗe. Shine mataki na farko. Ka sa a ranka kana so za ka yi, ka cire wasa da wasu harkoki wanda ba na dole ba. To in Allah ya yarda za ka samu ilimi mai albarka, kuma ko da ba a samu 100% ba, za a iya samun abin da aka samu. Sannan na biyu, ba shi karatun lokaci. Kada ya zamanto kana wasu harkokinka, shi lokacin karatun ana ɗan san masa wani abu kaɗan. Wa'ancan harkokin su ne kamar za su ɗauki kashi 60 ko 70, shi kuma ilimin ana ba shi kaso 30 ko 40. To za ka samu rauni wajen neman ilimi kowane iri. Ya kamata duk lokacin da aka ce za ka nemi ilimi akan kowane irin fanni ko wani abu, to ka ba shi cikakken lokaci na farko na yin karatun da yin nazari akan karatun, saboda kai ka san akwai abin da kake so ka cimma. Sai abu na ƙarshe shine addu'a da neman taimakon Allah wajen akan abin da kake neman ilimi akai kowane iri ne. To sai fa'idoji da suke ƙara wanke ƙwaƙwalwa, wanda idan ta yi wasu tunane-tunane ko wasu damuwoyi su suke hana ka ka tsaya tsayin daka wajen neman ilimin. To ga wani haɗi da za a ba da, shi zai taimaka ma ƙwaƙwalwa ne domin ta ƙara fahimta, domin duk wata damuwa da take kewaye da ƙwaƙwalwar, take cusa mata tunani ko take cusa mata hange-hange ko take sa mata damuwa, to wannan haɗin in Allah dan kana shi zai wanke wannan damuwar. Ruwan kwakwa da muke bayani, in an fasa kwakwa akwai ruwa a ciki. To wannan ruwan za ka samu kamar ƙaramin kofi, sai ka samu garin cinnamon, wato garin girfa kenan. Eh, garin girfa cinnamon, sai ka samu rabin ƙaramin cokali, sai ka zuba a cikin wannan ruwan kwakwa, sai ya zamanto shi ne abin da za ka fara sha. Ko kai ko ka ci abinci ma za ka iya sha. Ka ɗauki lokaci kana wannan, za ka ga taimako cikin yarda Allah. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.